Masu iya magana suna cewa matar uba uwa ce komin ƙanƙantar shekarunta. To amma takun saƙa ya zama ruwan dare tsakanin 'ya'yan miji da matan ubansu. Me ke kawo haka kuma yaya za a yi a warware wannan matsala? Marhaban lale masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani ƙayataccen shirinku na mata a yau. Ni ce dai Hafsa AB Hamza, kuma tare da ni kamar koyaushe akwai 'yan uwana waɗanda muka saba gabatar da shirin tare da su. Anti Jami.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, kafin mu shiga cikin shirin namu, bari mu ɗan yi duba akan shafinmu na jarida a gurguje don wannan maudu'in tsefe shi za a yi.
Hmm.
A kitse yake kenan.
Eh, a kitse yake. Yadda iyaye ya kamata su kula da yaransu musamman a wannan lokacin sanyi na hunturu. Wasu irin matakai ya kamata a ce iyaye sun ɗauka domin kula da 'ya'yansu ƙanana a wannan lokaci na tsananin sanyi? To, Anti Jami.
To ai Hafsa, ai wannan abu ne a buɗe a bayyane. Kin gane?
Mm.
Ba ma sai an ce ba.
No.
Kana da 'ya'ya yara.
Mm.
Lokacin sanyi ya zo. Yaran nan suna fita da sassafe.
Zuwa makaranta.
Za su tafi makaranta. Me ya kamata a kai kanka? Me ya kamata ka yi? Ka musu wanka. In ma wankan bai yi ba, ka goge musu jiki. Ka sa musu riga daga ciki. Ka sa musu uniform, sannan ka ɗauko suwaita. Yawanci za ki ga ma makarantu suna da suwaitocinsu.
Eh, suna da suwaita.
Sannan ka sa hula, sannan ka sa socks. Ka tabbatar dai yaronka ka lulluɓe shi.
Ka killace shi.
Eh, musamman yaro ƙarami ne. Wasu yaran ma za ki ga suna da asma tun daga ƙanana kuma suke da shi, ba za a gane ba. So amma idan kai keeping ɗin yaro ya zama warm, ko da ya fita, ko da yana da wata matsala, za ki ga abin ya zo da sauƙi.
Warm.
Kuma haka ma in sun dawo da daddare, in za su kwanta da daddare, shi ma in ka sa wa yaro kayan bacci, shi ma ka daɗa suturta shi, ka lulluɓe masa jiki, ka rufe tagogi. Ina ga dai shine matakin da ya kamata a ɗauka.
Asma'u ke fa?
Eh to, kin ga kamar yadda kika yi magana na wurin wankan nan. Kin san yanzu kamar a ce in 'ya'ya biyu kake da shi ko uku haka, sai ki ga wannan aka mishi wanka, sai a bashi sai ya tafi. Zai je da ruwan nan da komai, iska na busa shi.
Mm.
An tafi ana yi ma wancan wanka. Amma kin san yadda ake mana lokacin muna tun a bayi, za a maka wanka, a shafa ma mai, za ka fito da ɗan vest ɗinka da ɗan pant ɗinka ka tafi.
Eh.
Mm.
Ka je sai wani ya shigo shi ma a zo a mishi wankan. Haka ya kamata mutum ya dinga yi. Amma in ka ce za ka yi wankan nan, ka tura yaro ya je ya jira da tuwal sannan a gama ma wannan lokacin ne sadda sanyi yake ka.
Sanyi.
Wasu likitocin masu yi magana fa sun ce fa wankan nan fa balantana da safen nan da iskan sanyin nan ba dole ba ne a dinga yin shi a lokacin
Na safe. Eh to, ni dai gaskiya.
Ba dole ba ne, amma wani lokacin yana sa mutum ya warware da ka tashi daga bacci.
dai.
Ni gaskiya ko
A baɗa ruwa a ido.
Eh.
ni dai shawaran da zan ba mu gaba ɗaya dai shine yi wa yara wanka da daddare. Dan ni haka nake yi.
Ok.
Da daddare kafin su kwanta, kuma da ruwa mai zafi sai in musu wanka, in shafa musu mai, sannan sai su kwanta.
Eh.
Da safe kuma idan sun tashi, bayan an yi brush, an yi alwala, an yi sallah, sai kawai ki ɗan wanke musu fuska, ki shafa musu mai, su sa uniform su tafi
Su ƙara wuta.
Kai musu tsarki in case ko sun yi fitsarin kwance ko wani abu.
makaranta. Eh, yauwa, sai kuma tsarki. Saboda shi kan shi wanka da safen koda da ruwan ɗumi ne, sanyi da an gama watsa ruwan ɗumin sai kuma ki ga yaro ya fara karkarwa.
Yana karkarwan sanyi.
So duk dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce iyaye mu yi, da kuma yaran mu mata su dinga yawan zama da
Haka ne.
Da
hula
Da hula,
hula da ɗan
saboda
gaskiya.
sanyi
iska yana shiga cikin
Sabida iska.
kada ya shiga.
kai. To masu kallo, bari mu shiga cikin shirin namu na yau. 'Ya'yan miji masu wuce gona da iri ga matan babansu, waɗanda ba sa sanin ya isa, ba su san boundary ɗinsu ba.
Ai fa.
Duk matan da ubanka ya aura uwarka ce.
Ba wani
Ko
Haka ne.
kwana-kwana.
shekarunku ɗaya, ko ka girme ta, ko lokacin da aka haife ka, yauwa shine, ko lokacin da aka haife ka ba a haifi uwarta ba, in dai ubanka ya aure ta, ta riga ta zama uwarka.
Ko haihuwar ta kai ma.
Haka ne.
To amma sai ki ga a yanzu abin ya yi yawa, ya ma ta'azzara. Yara in dai har mahaifinsu ya auri mace, musamman ma mai ƙarancin shekaru, har duka ma suke mata wasu in an samu matsala. Har duka suke mata.
Kin san
Akwai.
Wasu ma za su ce, "Umma, ba ke aka wa kishiyan nan ba,
Mu
mu aka yi mawa.
mu aka yi wa."
aka yi wa. Haka ne sosai.
Tsabar ƙarshen reni. So menene yake jawo haka? Daga wurin uban ne ko a'a daga wurin ita ma uwan ne, tunda an mata kishiya sai ta koma ta yi lamɓo ta bas yaran, ko kuma a yaya ita ma kanta wanda ta shigo ɗin tana gani ita 'yar tatsitsiya, amma kuma ita ce golden wife.
Dukansu biyu ne. Dukansu biyu ne. Ha, ba zan yi golden wife ba, na samu golden husband.
Ni?
Ha'a.
Dole ne zan yi golden wife, ba zan yi golden wife ba na sami mijina. Kisan ko irin matsalan da ake samu ko tun farko wannan akwai wani shirme da ake sai a ce wai uwar gida ita ya ce. Ba wani maganan ya, ba wani maganan kanwa. Mata ke mijinki ne, ni ma mijina ne, ba wannan zancen wai a zo a ce wani ke ya ta ce kowa. Zan dai
A'a, haba Hajiya.
A'a.
as per dai kina dama na san za mu zo nan wurin.
Wanda ya riga ka bacci ai zai riga ka
Babu
Oh, thank you
tashi.
ruwana da baccinki, babu
very much.
A'a, a'a, Asma'u.
ruwana da tashinki. Ba ruwana da baccinki, ba ruwana da tashinki ba.
A to baki zo da kafar dama ba kenan. Dama kin zo don ki samo matsala.
Babu, ba maganan ban zo da kafar dama ba ne, ba zan raina ki ba. Kin gane?
Eh.
Amma wannan maganan wata wai ke ya ta ce ko wata ke wata babba ce fa, kowa fa ya kama girman shi kawai. In as much as abin da nake son ku understanding shine ko as much right inda take da shi ita uwar gida as mata, ni ma in na shigo a mata ta biyu, ni ma ina da wannan right ɗin.
Za ta kama gidanta amma yanki ce, of course. Kina da shi.
Ai ba wanda ya ce baki da wannan right ɗin. Yanzu magana kake yi diverting
A'a, akwai inda ake tauye, a'a, akwai
Kina da shi.
ɗinmu.
Yanzu magana ake,
inda ake tauye haƙƙi ai.
Yawwa.
Ai akwai irin
ina zuwa, yanzu magana ake ta
Hold on, hold on, Asma'u.
enta tsaya.
Tsaya.
magana ake ta 'ya'yan miji waɗanda ba
Eh. Ai shine
Da suke wuce
su da tarbiyya suke
nake ga miki entitlement ɗin
wa matan uba.
hona dariya.
daga nan yake farawa ai.
A'a, abu kamar yadda kika faɗa, kin ɗauko kan hanya kuma kin sauka daga kan hanya.
Na. To bari mu ji.
Exactly. Ta yi blinking shaking.
Abin da kika ɗauko a kan hanya, kin ce nasu ne duk su biyun, matsalolin na mutum biyu ne.
Aha. Na biyu ne.
Yawwa, na mutum biyu ne, amma wanda yake da ainihin matsala mai gida.
Eh.
Idan mai gida ya jajirce a gidansa, shi boss ne, shi mai gida ne, shi shugaba ne, ya nuna cewa a tsaye yake da ƙafafuwan shi, wallahi ba 'yar gwal ba, ko 'yar zinariya ko 'yar mecece za
Na.
Ko ɗan lu'u-lu'u.
ta zo. Yawwa, ko ita ce za ta zo, ina kai ki tsaya, ko ita ce za ta zo, dama akwai shimfiɗa a cikin gidan cewa wannan taku ya nuna cewa akwai girmamawa, wacce za ta shigo ita ma sai a zama cewa sai ita ma ku bata girmanta.
A'a. To ina jin ki. Eh. Eh. Na'am.
Amma idan mai gida, I'm sorry to say, me zan ce, solobiyo ne ko zan ce menene, ba jajirtacce ba ne.
I don't be sorry ma, Aunty Jami. Ƙwarai, don't be sorry.
Idan ba jajirtacce ba ne, to wallahi tallahi idan mata 100 zai aura, duk wacce ta zo haka 'ya'yan nan za su rena ta. Akwai wata mata just of recent take gaya mini, ta yi aure, ta taɓa yin aure, auren ya mutu, sai ta kuma yin aure kwanan nan. Sai muka haɗu da sai nake cewa, a'a, yaya sabon aure? Sai ta ce, a'a, wayannan yaran uwarsu ta iya haihuwa. Sai na ce, kamar yaya ta iya haihuwa? Sai ta ce wallahi, ta ce kin ga dai kin san ni da azabar kishi, ba na son ta. Ta ce amma saboda tsabar biyayya da 'ya'yan suke mini, ta ce wallahi baki ga yanzu inda nake son uwar ba.
Har sun sa. Asma'u, kin san akwai yaran miji da suke sanadiyar mutuwan aure?
Kin
Tsabar wuce gona da iri?
A to nawa aka yi ma?
da yawa ma.
Nawa aka yi ma?
Ehe.
Yawwa. So dole ne we have to create a boundary. A matsayin mace na uwa, amma kai ki ce wani wai dan ɗaya suke dan waye, ba wannan abin ake magana ba.
I'm not saying tsaya ki ji. Do not misunderstand me, ba wai ina cewa wai I'm not creating a boundary ba. A yanda kike faɗi kika ce wai miji sakarai in solobiyo ne ya bari wannan. To ai in kika bibiya duk inda zaki ga ma mata da 'ya'ya da zaki gansu sun yi dama can su ma iyayen mata da 'ya'ya ta kafin amaryan ta shigo a renan shi dama yake, shi ma an rena shi. Kin gane?
Yauwa, an rena shi. Eh, to ai abin da nake so ki gane kenan.
Dama an rena shi. Dama an rena shi. Ai da nike ce miki cewa matsalar mutane biyu ne, ba ina maganan su kishiyoyin ne matsalar su biyu ba. Ina maganan uwa da uban su da suke cikin gidan su biyu su ne matsalan.
Da uban ba. Eh, ni ma ai haka nake nufi.
Saboda yanzu very rarely ne za ki ga cewa wai iyaye na da dai an so an taba an yi, amma yanzu a cewa an miki kishiya, wai ki ga iyaye sun zauna suna nuna ma yaran su cewa wannan uwar ku ce mata, wallahi tallahi ba za a yi ba. Za ta zauna, za ta yi mita, za ta faɗa abin da ke ranta, laifukan ƙila da baban ma yayi za ta faɗa a gaban yaranta. Kuma babu abin da yake stemming kamar reni, ba abin da zai kawo reni kamar wannan. Ki zauna kina faɗin cewa ai ya miki kaza, ai ya miki. Wata mace ma ba ta tashi faɗin ma abin da ya mata ko bashi ko wani tsohon bashi ko wani renin wayo ba ma sai lokacin da ta ga za a mata kishiya. Kuma ba hurumin ki ba ne, you are not entitled to it.
To.
Maganan tun farko da yasa kika ga ina maganan wai na ce kishiya kenan, you are not entitled to it. Ba mijinki ba ne shi kaɗai, dai ku yi haƙuri, ni fa yau sai na faɗa.
Ba to ai ba wannan zancen ake ba.
Ba wanda ya ce kake faɗa.
A'a kai, kun kasa gane me nike ƙoƙarin in faɗa ne.
Please, order.
Mun gane abin da yake nufi, mun
Amma dai
Order, order.
gane, amma dai miji sai ya tsaya da ƙafafuwansa.
Aunty Jami, miji zai tsaya da ƙafafuwansa. Ya tsaya a matsayin shi na jagora ko?
kowa ya tsaya inda yake,
Uwa ko mace ɗaya ce a gidan ko biyu ko uku, dole sai sun tsaya a iya inda suke da iko. Sannan kuma sai sun nusantar da 'ya'yansu cewa kowa da matsayin shi daban. Matsayin uwa daban, matsayin 'ya'ya daban.
matsayin 'ya'ya daban.
A yanzu muna tare da Malam Nasir Abdallah wanda za mu ci gaba da tattaunawa akan maudu'inmu na yau Tare da shi. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Assalamu
Assalamu alaikum.
barakatuh. Wa alaikum assalam.
alaikum malam.
Ya mata a yau?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara jagora.
Alhamdulillah.
Amin ya
Barka da
Allah ya ƙara
Allah.
dawowa.
jagora.
Barka da dawowa malam.
Yauwa, barkanku dai. Madalla.
To malam, ka ji maudu'in mu, muna magana ne akan yanda 'ya'yan miji da maza da mata 'ya'yansu suke wuce gona da iri a wurin matan babansu, musamman ma wa'anda already sun riga sun girma, sun kawo munzuli, ko kuma wasu ma sun yi aure, su ma suna da nasu gidajen, sai kuma mahaifinsu ya ƙara aure.
Sai ki baro gidanki ki zo nan?
Maganan girmamawa ma babu shi a tare da wannan matar da mahaifinsu ya aura.
To, da farko ni wato na kalli wannan maudu'i ta ɓangarori guda biyu.
Mm.
Ɓangare na farko da na kalle shi, idan aka ce wuce gona da iri, a matakin farko kenan, wuce gona da iri na farko shine wanda kika faɗa cewar raini, abubuwa da ba su kamata ba.
Mm.
Sannan wuce gona da iri na biyu wanda shi ma yake faruwa a cikin al'umma shine za ki ga kuma akan samu wata shaƙuwa da shaƙuwar takan kai da har akan yi wasu abubuwa na rashin tarbiyya.
Mm. Mm.
Haka ne.
Dole sai an kalli wancan kuma dole sai an kalli wannan. Amma duk kafin mu yi wannan, a matsayinmu watakila na Hausa Fulani 'yan Arewa, a matakin farko mu kalli al'adarmu da kuma zamantakewarmu tun a jiya kafin mu zo yau ɗin kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Al'adarmu a jiya ta taso ce, wato wata irin al'ada ce za ki ga cewar idan ka taso a gidanku, duk ɗan Bahaushe yawanci haka muka taso mu gani a gidajenmu, cewar ba za ka taɓa tasowa a hannun mahaifiyarka ba, sai dai a hannun abokiyar zamanta.
Mm.
Sannan ran da za a sa ka a makarantar firamare, wanda zai kai ka makarantar firamare wanka ne, amma ba ɗan ɗakin ku ba, sai wanka wanda yake ɗan wani ɗakin sai ya kai ka. Sannan kuma za ki ga cewar irin akwati da ake yi ta da ta ƙarfe, za ki ga a wancan lokacin kayanka in ka taso ana ma wanka, to ba ɗakin babarku za ka tafi ba, wannan akwatin yana cikin ɗakinta a ajiye. Wannan shine yadda muka taso kuma muka ga iyayenmu suna yi, wanda kuma alhamdulillah za ki ga gidajenmu na sarauta na Arewa har yanzu wannan al'adar tana nan.
Mm.
Ɗaiɗai ne za ki ga wanda zai taso a gaban mahaifiyarsa, yawanci za ki ga ko ya taso a gaban wato 'yar uwar mahaifiya ko kuma ya taso a gaban wannan ɗinta. Sannan to mu gangaro zuwa yanzu a zamanance, ko shakka babu abubuwa da suke faruwa na raini da wulaƙanci da fito na fito da ake yi da wato matar miji, ko shakka babu abubuwa ne da suke a zamanance a yanzu, ba mu ce gaba ɗaya ba, wasu gidajen har yanzu waɗannan al'adun suna nan ana riƙe da su kamar yadda na faɗa.
Mm. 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 Na'am.
Abubuwa ne da ba su da daɗin ji.
Mm.
Za ki ga cewar yaro saurayi ko yarinya budurwa wato suna kallon matar mahaifiyarsu kamar matar mahaifinsu kamar wata sa'arsu ko kuma kamar wato wata abokiyar adawa ce aka musu.
Na'am.
Wannan haka yake.
Ni a fahimtata kamar enemy ne.
Kamar enemy. Mm.
A fahimtata duk randa ka raina matar mahaifinka to ba ita ka raina ba, mahaifinka ka raina.
Gaskiya.
Duk randa ka zage ta to ba ita ka zaga ba, mahaifinka ka zaga. Duk randa ka ci mutuncinta to ba ita ka ci mutunci ba, mahaifinka ka ci mutunci. Domin an ce duk mai son menene a Hausa suke cewa ko duk mai son a ƙwararriyar ɗa ya haifi menene, Hausa ta ƙwace min watakila.
Ganin baɗi ko?
Sai
To cewar zaki ga da yawa daga cikin wasu daga ciki zaki ga suna da irin wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Sannan abu na biyu, da yawa daga cikin mazaje wani lokacin su ne Ummul aba'isin laifin. Kafin ka ƙara aure, ina magana yanzu kenan a zamanance ba wancan zamanin na iyayenmu da kakanninmu ba.
Mm.
Kafin ka ƙara aure ya kamata tukunna ka zamto ka shirya gidanka.
Mm.
Abin da nake nufi da shirya gidanka, na ɗaya ka fi ƙarfin gidan. Sannan na biyu, kai a matsayinka na namiji da kake jagoran gida, shugaban gida, kowa a aikinsa da mu'amalarsa duk wanda yake rayuwa a gidan ya yadda kai ne jagora, kuma ya yadda cewar a gidanka idan ka sa kara to ba a tsallake wannan kara.
Mm. Mm.
To kin ga idan ka zo wannan matakin to sai ka zo magana cewar kuma ka ɗauko abokiyar zama.
Na'am.
Amma za ki ga wani da yawa watakila bai fi ƙarfin gidan ba, watakila kawai aure ne na zamani ko kuma aure ne na ƙyalƙyal ko aure ne na kaza aure, sai kuma ya zo ya ɗauko ta a daidai
Sosai. Sosai.
Eh, amma
lokacin da a daidai
To amma malam ba katse ka ne
malam tsaya.
to
ba.
Yawwa.
A ƙa'ida namiji zai ƙaro aure.
Mm.
haka
Mm.
Yarinyar nan da zai ƙaro sa'ar 'yarsa ce.
Mm.
haka
Kafin ta zo me ya kamata ya yi?
Mm.
Uwar zai kira ya zaunar da ita ko kuma 'ya'yan zai haɗa su gaba ɗaya ya zaunar da su? Musamman ka ɗauka kana 'ya'yan duk mata ne. Ka san an fi samun Yawan irin wannan saɓanin idan kana
Saɓani.
Haka haka.
da 'ya'ya mata kuma suka ga cewa wacce za ta zo ɗin
Mm.
Sa'a su ce.
Sa'a su ce.
sa'a su ce ko kuma ma sun girme ta.
Mm.
Sun girme ta ƙwarai.
Mm.
Eh.
Mm. Ai wato duk biyun za a yi.
Mhm.
Na farko za ka zo ka zauna da mahaifiyar ita kanta, ka nuna mata girmanta, domin yana daga cikin kuskuren da muke yi cewar idan mutum zai ƙaro aure, alal aƙalli ita uwar gidan ba a nuna mata ƙimarta da darajarta da take da ita.
Na'am. Mm.
Domin mu ai yadda muka taso ma a ƙasar Hausa, za ki ga uwar gida ma yaya ake ce mata.
Haka ne.
Ba za ki taɓa ji ta zo ta faɗi sunanta ba, yaya za ta ce mata.
Haka ne. Eh.
Wannan shine al'adarmu, wannan ita ce real al'adarmu da muka taso.
Eh.
To idan ka zo za ka nuna mata, ai ba za ka nuna mata a gaban yaran ba, domin duk
Mm.
Na gane.
ran da kake so ka nuna wa 'ya'yanka ba daidai ba, ko kake so ka nuna musu daidai, ko kake so ka ɗora su akan wani abu, to ai kin ga ko ba zai yiwu ka kirawo mahaifiyarka ya a gabanta ba, sai dai in abin da ya shafi mahaifiyar ne.
Na'am. Mm. Na gane.
Amma idan abin da bai shafi mahaifiyar ba ne, ko mahaifiyar ce kake so ka gaya mata cewar ga wata za ta zo, ga kaza ya kamata ai kaza, kada ai kaza, to shi kuma wannan kin ga bai shafi 'ya'yan ba.
Mm.
Kuma lafazin da za ka yi amfani da shi wajen kunnen da gargaɗi, ai kin ga ita mahaifiyar za ka yi mata ne da girmamawa da mutuntawa, amma su 'ya'yan gargaɗi za ka yi musu na cewar kai ka haife su ba su suka haife ka ba.
Eh.
Wannan haka yake.
Sannan yana daga cikin wato abin da ake yi na kuskure, za ki ga da yawa daga cikin mazaje wani lokacin za ki ga ita wacce aka auro ba ta da wata matsala, 'ya'yan ba su da wata matsala, uwar gidan ba ta da wata matsala, amma za ki ga shi mai gidan shi yake
Mm.
Yawwa.
buɗe ƙofar matsalar, shi yake buɗe ƙofar
Mm. Haka ne.
To
Mm.
matsalar.
Mm.
yanzu tsaya malam, an yi nama a ce wannan yara uwarsu na cikin gidan.
Mm. Mm. Haka.
Ka san akwai wanda su uwarsu ma ba ta cikin gidan.
Ba ta gidan, gaskiya ne.
Zaka zo zaka tadda yara ne da ubansu a cikin gidan kuma ka aure su.
Mm. Mm.
Shine wanda zaka samu babban matsala ma, wanda zaka ga ma auren ma wani zubin ma baya yiwuwa saboda irin haka.
Haka. Mm.
Dama da wannan ne sai kuma wanda a ce yanzu kaga ya riƙe gidan shi, yana zaune lafiya lau da yaran shi, zai auro mata, an sha soyayya a waje na zamani, yanzu ya dan ja shi ya fisge shi ba na yanayin yanda ya ba na auren shi na farko.
Mm. Mm. Haka haka.
Sai ya zo ya gama seta uwar gida a seti, sai ya zo ya auro fitinanniya
Mm. Mm. Ai shi namiji da yake kallonsa, shi namiji a gidansa ko wato da yawa daga cikin abubuwan da za su faru a gidan aure marasa kyau, a kashi uku, kashi 2.5 namiji ne zai ba da ƙofa, saboda ai kai ne
ya kawo ta cikin gida. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Haka ne.
jagora.
Na'am.
Ya danganta da yadda ka tsara
Eh, shi ne, haka ne.
Ko da
gidanka,
Eh.
fitinanniya ce matar.
ya danganta da yadda ka zuba gidanka.
Mm.
Ko da fitinanniya ce, ko fitinanniya ce, idan ta zo ita mace duk sanda aka auro ta aka kawo ta gida,
Ko fitinanna ce, in tana son shi dole za ta bi dokokinsa.
Na'am.
ko ya zama ita kaɗai ce a gidan, ko ya zama ta tarar da 'ya'yan miji, ko ta zama ta tarar da 'ya'yan mijin da babarsu,
Mm. Mm.
Da babu su.
Mm.
to ita babban abin da take yi, zuba ido take ta gaya takun gidan yake.
Haka ne.
Okay.
Takun gidan take kallo.
Na'am.
Mm.
Idan ta ga takun gidan taku ne mai kyau, to ita ma duk fitinarta sai ta yi taku mai kyau.
Na'am.
Haka ne.
Idan ta ga taku ne mara kyau, to di wato a tarbiyyarta, to ita ma za ta yi wannan.
Na'am.
Domin daga ran da ka samu ai solobiyan namiji, to daman shi wannan ai zaki ga wataƙila ba shi da wani tasiri, ba zai iya canza abin da yake so a gidansa ba. Amma idan ka samu namiji mai suna namiji, a to me yasa aka ba shi shugabancin ma, aka ce shine jagora?
Mm.
Dalili me? Saboda Allah ya yi masa wata irin halitta da zuciya da zai iya canza abin da yake so a gidansa.
Na'am.
Amma daga ran da za a wayi gari ka zamto kuru-kuru, yaran nan su fahimci tun da matan nan ta zo kwata-kwata baka lissafin mahaifiyarsu, mahaifiyarsu magana sutura mai kyau babu, mahaifiyarsu magana kaza babu, amma komai ka tattare sai waccan, to ai ka buɗe ƙofar fitina, kuma wannan fitina
Mm.
Malam.
da ake gudu sai ta faru.
Haka ne.
Malam. Matar uba muharramar 'ya'yan shi maza ce?
Na?
Muharramarsu ce?
Matar uba?
Ina nufin matar uba muharramar yaran mijin ce, akwai za su iya ganin kwalliyanta? A ce yaran shi balagaggu samari maza za su iya ganin kwalliyar matar ubansu?
Yawwa. Ita matar uba,
Na'am.
Mm.
ai a tsari na shari'a ai daman muharramar wato 'ya'yan mijinta ne. Domin daga ran da mahaifinka ya auri wata mace,
Mm.
Na'am.
ko ku biyu za ku rage a duniya da kai da ita, har abada ba za ku yi aure ba. Har abada babu aure.
An haramta maka ita.
Babu aure.
Mm.
Sannan kuma matar uba ita a tsari na shari'a a matsayinmu na musulmi, cewar wasu abubuwa na kwalliyarta, kwalliya da ba za ta ɗau hankali ba, kwalliya da ba za ta ja hankali ba, za su iya gani. Misali idan sun ga matar babansu watakila ta cire gyale a gida ko ta zauna babu hijabi, Amma da shigarta mai kyau, to kin ga wannan ai ba laifi ba ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda dama babu magana aure tsakaninsu.
Uwarsu mahaifiyarsu ce.
Eh, mahaifiyarsu ce. To amma ɓangare na biyu da nake so in shigo, watakila da idan Malama Hafsa ta ban dama zan shigo, watakila yana da alaka da wannan maganar.
Mm. Mm. Malam, bismillah. Mm.
Cewar wani lokacin za ki ga ai akwai fitintunu kuma da suke faruwa.
Sosai.
Shaƙuwar za ki ga idan ta yawa, musamman mahaifin ya auro ƙaramar yarinya.
Haka ne.
To idan shaƙuwar kuma ta yawa, sai kuma ki ga waɗansu abubuwa na rashin tarbiyya suna biyo baya. Waɗanda a cikin irin, domin lokacin da na ga wannan maudu'in sai na yi murna.
Na'am.
Dalili, maudu'i ne da yake faruwa a cikin al'ummanmu.
Haka ne.
Kuma maudu'i ne duk inda ke tunanin yawansa a cikin al'umma to yayi yawa, kuma duk ɓangarorin guda biyu, da
Na'am.
Haka ne.
shi wannan ɓangaren na maganar raini da waye da waye, da kuma wancan ɗin da ake magana.
Da wancan. To ai malam, wani lokacin ma shi mahaifin wani dan wani abin kunya zan ce ko menene, sai ka ga cewa wani lokacin ma matar da zai kawo wataƙil ɗansa, kana ji, a waje
Mm, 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 mm. Na'am.
Ya taɓa santa.
kafin ya kawo ta
Mm.
Mm, mm,
Ya taɓa neman ta?
ya taɓa, eh, akwai,
mm.
To ai wannan ai ba
Gaskiya
wallahi na ga wannan
haramun ba ne
ne, akwai irin
da ido
ba ai.
wannan.
na, an yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba.
Eh. Mm,
Akwai wanda ya auri yarinyar don shi ɗan nashi ma har ma ya je ya tambaya, abin bai yiwu ba.
mm, mm,
Daga baya kuma ta je ta aure ta fita, sai kuma ya zo ya aure ta. Da ya aure ta kuma ta dawo gidan, shikenan kuma suka ɗinke da ɗan, suka ci gaba da hawa network.
mm, mm, mm. Ai daman kafin a yi aure ba laifi ba ne. Baba ya je, ɗa ya je, ba laifi ba ne wannan.
Mace ɗaya?
Ehe, ba laifi ba ne, na san wannan.
Eh, ba laifi ba ne, ai ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne.
To malama.
Mm.
Inda laifin yake, inda laifin yake daga ran da kuma aka yi auren, to kuma an ja layi.
Eh. A to malam, ai tun farko tun ran gini tun ran zane an ce ba laifi ba ne.
Mm,
A'a.
Uba ya shiga ya je ya ce assalamu alaikum, ya tsaya ya gama zancensa ya fito, ɗa kuma ya zo ya shiga.
mm. Eh.
Malam, me yasa uba ba zai iya haƙuri ba?
A'a,
A'a.
Ya haƙura ya bar wa ɗansa?
wannan kuma ya rage ga ra'ayi ai.
Eh mana, ko kuma ina zuwa, I'm coming. Ko in ma bai haƙura ya bawa ɗansa ba, a matsayinka na uba, ai ya kamata a ce kana da hangen nesa.
Mm, mm,
Idan har ka je ka nemi yarinya sai ka samu labari a sa ma bai san ɗan shi ya neme ta ba ko ya taɓa yin relationship da ita.
mm, mm.
Musamman yin relationship ɗin zamanin nan, wanda wani relationship ɗin kawai aure ne ba a ɗaura ba.
Gaskiya ne.
To in ka samu labari cewa ɗanka ya taɓa neman wannan yarinya, gudun abin da zai je ya dawo sai ya haƙura.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Haka ya kamata. Ai daman yana daga cikin abin da nake so in magana.
Na'am.
Kin ga yanzu da yawa idan wani lokacin za ki ga idan an samu wata alaƙa tsakanin ɗan
Mm.
Mm.
da ita kafin a shigo ɗin, da yawa kin ga akwai abubuwan da suke faruwa wanda su kuma abubuwan nan sai kin kasa su kashi uku.
Mm. Mm.
Mm.
Akwai inda yake laifin mahaifin ne, akwai inda laifin ita matar ne, akwai kuma inda yake laifin ɗan ne. Misali yanzu ki sa watakila ya yi soyayya da ita kafin mahaifinsa ya aure ta, kafin ta shigo gidan kenan, ko kuma ma gaba ɗaya bai santa ba, ko kuma a'a ya dai santa kawai ana gaisawa ana waye. To za ki ga akwai wasu abubuwa da suke faruwa. Na ɗaya, kin ga shi uban ta yi shekarunsa sun ja, ya je ya auro ta ƙaramar yarinya wanda ɗansa a shekaru ya girme ta. Ita kuma shi kansa mai gidan ma'amala ta zamantakewa ta aure bai gama sauke na uwar gidan ba, sannan kuma ga wata yarinya karama ya je ya
Mm.
Shi ya fi yawa.
ɗauko. To kin ga wannan wato dan dai wato ba za a buɗe zancen ba ne yadda ya kamata.
Mm.
Wato abubuwa ne da suke faruwa da yawa a wannan zamanin.
Wannan ma ya fi yawa.
Kin ji ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wani lokacin za ki ga cewar mahaifin ya auro ƙaramar yarinya, komai ya saka wa ɗan, ɗan ne kamar wani PNsa tsakaninsa da ita.
Wannan haka yake.
Eh, haka ne, shi ma wannan yana faruwa.
Cewar kuɗin cefane ɗan za ta karɓa a wajensa, sannan kai ta unguwa ɗan ne zai yi, kai ta asibiti.
To me yasa ya auro ta?
Kin ga ba laifi ba ne, amma bai kamata a ce kullum kaiwa unguwa ɗa ne zai kai ba, kaiwa asibiti ɗa ne zai kai ba, kuɗin cefane ɗa ne, duk ba laifi ba ne a matsayinka na ɗa.
Yau da gobe shaƙuwa za ta iya.
To amma matsalar shakuwar. Sannan abu na uku, wani lokacin zaki ga cewar babban abin da yake faruwa, wato shi kansa namijin bai kasa, kamar yadda na faɗa tun farko, bai zama tsayayye daman a gidansa ba. Kin ga ba yadda za a yi daman bai zama tsayayye a gidansa ba ki samu abin da yake so. Kin ga ɓangaren sa kenan.
Mm.
Sannan ɓangaren ita ɗin, za ki ga wata ta zo gidan ƙaramar yarinya ce, ga samari 'ya'yansa duk da ba su yi aure ba a zuba a gida, amma za ki ga ba ta da kamun kai. Kwata kwata ba ta da kamun kai. Kamar yadda kika faɗa ɗazu, kin ga akwai shigar da ba laifi ba ne dan 'ya'yan sun ganta da ita. To amma za ki ga ita ba ruwanta, za ta
Mm.
Kowace irin shiga za ta iya.
iya shiga kowace shiga ce za ta yi. To kin ga wannan daman ba ta da kamun kai. Ko wataƙila ta zo tana wasu abubuwa da ba su kamata ba, ko kaza, ko ta manta cewar ita fa yanzu matar aure ce. To kin ga na ɗaya kenan. Sannan na biyu, za ki ga idan shaƙuwar wani lokacin ta yawa, sai ya shiga ɗakinta ai doguwar hira, Shi kuma baban kawai saboda shi ma wani solobiyan ne kawai, a ai ba matsala, ai ba komai.
Ko kuma baban matafiyi ne,
Si awa 2, awa 3,
Ai maman shi ce.
matafiyi ne baya zama.
si awa 2, awa 3 suna ɗaki suna hira da matarsa.
Eh.
Wanda kin ga yau da gobe sannan na to to
Yanzu dai malam, kan katse ka.
Ai kai ma ka shi.
A tambayan da nake son in yi ne, kaga yanzu kamar yadda suke maganar nan, na ce wannan maganar da ake, aka ce ana barin halal dan kunya.
to Don kunya, haka ne.
Ko to yanzu yanayin yadda ake tafiyan nan yanzu, a ce su 'ya'ya mata ana iya cewa su za a aurar da su, su in suka tafi wannan.
Haka.
To su 'ya'ya maza da suke zaune a cikin wannan gidan yanzu, za a ce cewa kai tsoho kada ka auro yarinya kenan? Ko in ka auro yarinya, yanayin yadda rayuwanka yake sai ka rage shi, ka zo ka yi meeting of expect, ya zan ce expectations da Hausa, sai ka zo ka
Eh, haka.
Buƙatu da buƙatu.
rage yanayin rayuwanka ne. Ta ya za a ce ku zama kuna feji ɗaya da yarinya karama? Saboda inda dai ake samun mafi wannan matsaltsalin shine in ka je ka akwai tazaran shekaru tsakaninku. To yanzu ta ya za a ce cewa da yarinyar da ka aura da kai da kake mai ɗan shekaru kun zama kuna feji ɗaya kai da ita, mai da tsoho yarinya za a yi ko kuwa?
Haka. Yawwa. Wannan abu ne mai sauƙi.
Okay.
Abu ne mai sauƙi.
Now.
Yanzu malamin makaranta in zai shiga aji, kafin ya shiga aji yana da lesson plan.
Now.
Haka ne.
In ya shiga aji kuma timetable.
Haka ne.
Lesson plan ne yake fara zuwa kafin timetable. To haka ya kamata ka yi a gidan aure.
Haka ne.
Ka zamto kana da plan.
Okay.
Bi ma'ana ka tsara gidan auren kafin yarinyar ta zo.
Okay.
Kuskuren da muke yi da yawa, wai sai yarinyar ta zo za mu tsara gidan auren. Ai ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Sannan daga ran da aka ce gidana, idan plan ɗina, lesson plan ɗina da na tsara a gidana watakila kashi 3 ne.
Now. Now.
To kuma daga ran da nake tunanin zan kawo wata 'yar yarinya da zan auro, to kamata ya kuma ya zama kashi 10. Bi ma'ana na yi plan kaza, na tsara kaza, na tsara za a yi kaza, na tsara za a yi kaza.
Okay.
Kuma wallahi in dai tsayayyen namiji ne yayi wannan tsarin, tsarin baya karyewa. In dai tsayayye ne.
Malam, amma kana ji? Wasu lokutan ni a yanda nake gani, of course da tsayayyen namiji, in an samu jajirtaccen namiji tsayayye, ba ta yanda za a yi ‘ya'yansa su rena matarsa.
Haka. To.
Now.
Wannan haka yake.
Amma malam, duk ta inda aka ɓullo sai an samu haɗin kan uwar gida. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta, na fahimta.
Duk yanda namiji ya kai da kafa doka a gidansa da jajircewa da tsayuwa, idan bai samu haɗin kai, mistake ɗin da maza suke kenan, ka gane?
Daga wurin uwar gida ba.
Idan wata za ta zo, ya kamata kai da uwar gidanka ku fara samun fahimtar juna, ku haɗa kai. Idan kuka haɗa kai, idan uwar gida a tsaye take, ta nuna wa 'ya'yanta ta ce kun ga waccan hanya fa koriya ce, to ko ba koriya ba ce za su bi ta. Ma'ana idan aka samu fahimta, duk abin da ya shimfiɗa shi shugaban, ka gane, to 'ya'yan za su bi.
Na gane.
Amma idan tun farko ba a samu haɗin kai ba, shi mai gidan bai ɗaukake ta ba, ya rena ta, to ba ta yanda za a yi ka rena matarka uwar gida kuma wata ta zo ta ce za ta yi rawar kai, sannan 'ya'yanta suna gani za a yi rawar kansu batta. Ka
Wannan ina jin
Gaskiya.
gane abin da nake nufi ko?
wannan bayanin da kika yi, ai ina jin shine shimfiɗa ta.
Gaskiya.
Yawwa,
Wannan da shi ne shimfiɗa. Wato ai tun farko idan baki manta da abin da na yi shimfiɗa da shi ba, wato abin da na yi shimfiɗa da shi wannan kalmomin naki ne na shimfiɗa da su. Ai tun farko dama ita kanta uwar gida daga sanda zaka ƙara aure na wata yarinya da za ka ɗauko, gudun kada a sami irin wannan matsalolin, sai ka girmama ta, sai ka mutunta ta, sai ka kimanta ta, sai ka nuna mata ita fa ko an ƙi ko an so, ko da wacce za a auro ta fita shekaru, to ita fa wannan ita ce wato jagora a gidan.
yawwa,
Sannan idan baka nan ita ce wakiliyarka a gidan.
Ha ha.
Ba jagoranci nake nufi na riƙe gida ba,
Ha ha.
Malam,
namiji ne jagoran gida, amma na
Yawwa. Yawwa.
wannan maganar.
so abin nan ƙarasa waɗannan abubuwan.
Yawwa.
A'a malam, za ka
Yawwa.
To
za ka ƙarasa.
ƙarasa. Za ka ƙarasa.
eh
Ka san hanya ne, taburma ne yanzu ka fara shimfiɗa shi.
eh
So sauran na hannun malam. Kana warware taburma ɗazu.
To kin ga sai na dawo wato ita na matar, na ce rashin kamun kai wato da kuma ishu na abin da ya shafi doguwar hira da har za ta zo ta ba da dama a yi ta. Sannan wani lokacin za ki ga shi kansa yaron ko kuma ɗan mijin haka, zaki kawai kai tsaye ke shiga ɗakinta kawai, watakila in ma mai sallaman ne ya sallama, in ba mai sallama ba ne ya zamto faɗawa kai tsaye, bai san a yanayin da zai ganta ba.
Now. Ya faɗa kawai.
Kuma daga ganinta a wani yanayi da bai kamata ba, to watakila idan bai sami irin wannan tarbiyyar a wajen tsayayyen uba ba, to wani abu kuma zai fara zuwa zuciyarsa.
Eh, ran shi zai iya biyawa.
To kin ga dole sai an yi wannan. Sannan ita abin da ya shafi ita kanta, shi kansa yaron, dole ne wajibi ko ya ki ko ya so, matar babansa kamar yadda muka faɗa tun farko babarsa ce.
Maman shi ce.
Domin yanzu daga ran da aka ce babu babar, to ai kusan ita ce da ragamar rayuwarsa.
Gaskiya.
Domin akwai wani da na sani ya zama babban mutum, ya gama karatu, ya yi waye, tun yana ƙarami mahaifiyarsa ta rasu. Amma wato da yake Allah Allah ne, sai ran da zai biya mata za ta tafi umara, an je airport za ta hau jirgi, sannan sai wani mutum a wajen daga cikin waɗanda suka rako ta, shi kuma wancan yana tsaya gefe, shi bai taɓa sanin ba ita haife shi ba.
Wayyo.
Sai yake cewa wancan Allah ya saka miki da alkhairi, abin da kika yi ko mahaifiyarsa tana raye iya haka kenan. Sai kuma ya das, sai ce ban gane ko mahaifiyarta tana raye ba. Sai a nan ake ba shi labarin cewar wannan ba ita haife shi ba.
Tabbi.
Kawai sai fashe da kuka, ita kuma ta hau jirgi tana ta kuka ita ma abinta.
Allah sarki.
To kin ga ana samun irin waɗannan iyayen.
Mm.
Sannan daga ran da aka wayi gari ka zamto kake jin cewar matar babanku ba za ka girmama ta ba, ba za ka kimanta ta ba, to ai ba a san gawa faru ba.
Haka ne.
Ba a san gawa faru ba, ba a san waye zai riƙe ka ba.
Mm.
Tabbas.
Ba a san waye zai riƙe ka ba. Ai ta wani yaro kin ga lokacin da babarsa yadda wai wato zaki fahimci yadda irin wannan haɗin kan na iyaye yake a da.
Na'am.
Wato babansa ne ya siyo fura sai ya ajiye akan firji. Mahaifiyar sai yake so ya nuna mata ya za a raba furan nan. Ita kuma mahaifiyar kamar ba ta da wayo, ita kuma kishiyar ko kuma abokiyar zaman, ni ba na so a ce kishiya, gwara a ce abokiyar zama.
Na'am.
Ita kuma tana zaune tana ji, sai ta nuna mata ita fiye ki banni da shi tun da ƙaramin yaro ne.
Na'am.
Sai ya jiyo kanta ya ce anti, furan nan fa ba a sa ta a firji ba. Ta ce ina sane. Ha, shiru aka yi sallar la'asar ba a kula fura ba. Ya ce anti, in fa aka bar fura ba a sa a firji ba za ta iya tsami. Ta ce wannan ba mai tsami ba ce. Ha, aka yi sallar magariba. Ya ce anti, furan nan na ga alamun kamar shazumamu suna binta. Ita ce ba shazumamu ba ne. Can jimawa da dare yayi ya ga an kashe fitilu za a kwanta bacci.
Ba a raba fura ba.
Ya ce mama, anti wai yaushe za a raba furan nan ne? Kin ga wato ya fito a mutum.
Mm.
Saboda haka babban abu cewar lalle lalle dole ka kimanta. To amma daga ƙarshe babban abin da zai jawo a samu mafita akan irin waɗannan abubuwan, ƙololuwa ko an ƙi ko an so, sai dai an koma kan mai gidan nan.
Na'am.
Haka ne.
Domin da ita uwar gidan da ita amaryar da 'ya'yan kowa a ƙarƙashinsa suke.
Mm. Mm. Mm.
Mm, haka ne.
Dole ne shi ne zai zama tsayayye a cikin gidansa. Matuƙar bai zama tsayayyen ba, ba za a samu wannan ba. Ai yanzu zaki ga cewar akwai gidaje da yawa waɗanda suke mahaifi idan ya zo ya ja layi babu wanda ya sai tsallaka a wannan gidan.
To malam bari. Babu wanda ya tsallake, gaskiya ne.
Haka ne, akwai su.
Sannan kuma zaki ga cewar dokoki da yake sa musu, su kansu ba sa iya keta wannan dokokin akan matar babansu.
Malam bari mu ci. Gaskiya ne.
Akwai wanda na sani ma zaki ga cewar matar baban kusan duk sun girme ta, duk sun girme ta, amma idan za su ɓangaranta sai sun hau sama sun tambayi babansu cewar zan je wajen wance zan kai mata kaza, ya ce to je ka.
Bari mu ɗan Kaza.
Kin ga ana samun irin wannan.
To malam bari mu ɗan sha iska mu shiga filinmu na faɗi ra'ayinka.
Hmm.
Ka san koyaushe akwai ɗan raha da muke yi inda za mu karanta abin da kowa zai faɗi albarkacin bakin shi.
Haka.
To a nan dai ga headline ɗinmu inda aka ce haka kawai, in ji wata mata kenan da ta rubuto mana wasiƙa. Ta ce haka kawai mijina ya sake ni ba tare da na mishi wani laifi ba, sai don saboda wai malaman shi sun ce in yana tare da ni ba zai yi arziki ba. Ta ce don Allah ku bani shawara, yau na ga baƙar safiya, ba faɗa ba komai, bayan an yi sallar asuba mijina ya miƙo min takardar saki, kuma wallahi lafiya lau muke, jiya tare ma muka ci abinci muna hira, ina ta saka shi nishaɗi da walwala. Don kwanan nan sai in ga ya zauna shi kaɗai yana tunani kamar yana da damuwa, in na tambaye shi sai ya ce ba komi. Da na karanta takardar sai na ɗago ido muka haɗa ido da shi, idanuwa na cike da ƙwalla, na ce mishi me na yi maka? Sai ya ce wallahi babu komai, kawai zama da ke ne ya ƙare, ki haƙuri. Da na tsananta ina so in san meye, shi ne ya gaya min cewa malamin shi ya ce in har yana tare da ni ba zai taɓa yin arziki ba. To shine mutanen comment section ɗinmu kowa ya ɗan faɗi nashi abin da yake cikin zuciyan shi.
Faɗi albarkacin bakinsa.
Inda Halima Isa ta ce ɗaya daga cikin sharrin 'yan tsibbi kenan da bokaye. Shi kuma Adam ya ce ki rabu da mushriki kawai, Allah zai kawo miki mafita. Wannan haka yake. Gaskiya irin wa'annan ai rabuwa da su ɗin shine dai mafi a'ala. Muktar kuma ya ce wannan abu bai yi daɗi ba, ki rungumi ƙaddara, Allah zai kawo miki mafita. To, da wa za mu fara? Anti Jami?
Da ni za ki fara?
Ke kuma wane shawara za ki bata?
To ni dai shawarar da zan bata, tunda aikin gama ya riga ya gama, ya riga ya sake ta.
Mm. Ya sake ta.
To kuma sakin ba a sani ba, maybe ya saki uku ne, ba yanda za a yi ta dawo. To kawai ta rungumi ƙaddara kamar yadda wannan ya ba da shawara.
Mm.
Maybe ma ita ce mai arzikin. Shi ya isa ya ce shi ya isa ya ce akwai wanda zai isa ya ce wai wane zai yi arziki, wane ba zai arziki ba?
Har fa cewa yayi wai malamin ya ce sai ya auri wata mai suna Safiya. In ya auri suna Safiya, to akwai sa'a a Safiya.
To ya aura. To ya aura.
Mm.
Ke ki yi haƙuri, arziki ba duk duniyan nan ba wanda ya isa ya ba da arziki sai Allah.
Haka ne.
Saboda haka ke wata ke ce ma mai arzikin. Ki yi haƙuri, duk da cewa kin ce kina da ma ƙaramin yaro, ta ce bata fi wata 3 da haihuwa ba.
Mm.
Ki yi haƙuri kawai, ki rungumi ƙaddara. Allah ya miki arziki.
Amin.
Shi kuma ya je ya auri Safiyar.
Mm.
Ba shi kenan ba, sai ya gani in ita ce za ta bashi arzikin.
Shikenan.
Ai arziki Allah ne mai bayarwa.
A Allah ne mai bayarwa.
Wannan jahilci ne ma.
Asma'u.
Kin san ko wannan son kai ne da rashin wadatar zuci da son kai da mugunta.
Mm.
Wato shi ɗan kaza ne cika goge baki.
Mm.
To eh mana, saboda ban gane ka ta ce yaranta uku, tana ma da jariri a hannunta, ko ya rabu da ita an ce mai Safiya, kawai cinikin biri a sama. Kai kana nan kana jiran wata Safiya, zaka je zaka auri Sahiya, Sahiya
Wallahi.
Za ta yi maka arziki.
Arziki.
za ta maka arziki saboda wani boka ya ce maka haka.
Wallahi.
In kika bi kuma in kika bibiya ma ko ba wai fa wani wai talaka ba ne ba, wai irin fitik ɗin nan, irin babun nan ba, kawai dai rashin godiyan Allah ne.
Mm. Wadata zuci ne.
Irin yan wa'anda kila in za su fita sai an ce musu kaka fita lokaci kaza, ka jira sai lokaci kaza, in ka ga wane mai suna kaza kaka ansa gaisuwan wane kaza, duk an riga an gama camfi.
Ko kar ka yi tafiya lokaci kaza. Bari mu ji daga bakin malam. To, malam ka ji.
Ni to abin da nake so in ce, ni a labarin naki ma, wato ɗan gyaran da zan yi, ba za ma a ce malaminsa ba, sai dai a ce bokansa.
Mm.
Gaskiya.
Mm.
Don wannan tsantsar bokanci ne. Domin kamar yadda aka faɗa cewar ba wanda yake arziki sai Allah.
Haka ne.
Kin san a da wanda har yanzu ana wani irin jahilci, wasu mutanen da zaki ga cewar an je makarantar ko ba a je ba, amma da son zuciya sai a ce ma ai yau ranar kaza in za ka tafi kasuwa to kada ka sa kaya kala kaza, ka sa kaya kala kaza domin sa'ar a cikin wannan kayan take. Sannan sai a zo a ce idan ka tafi akan hanya kasuwa ko ofis,
Ikon Allah.
Eh.
sai a faɗi wani mai buƙata ta musamman, a faɗi wani nau'i, a ce in ka haɗu da mai buƙata ta musamman iri kaza to ka dawo gida ranar ba sa'a. To kin ga wannan duk jahilci ne.
Gaskiya jahilci ne.
Saboda kawai ta miƙa al'amarinta da
In ya dawo gida ai
Mm.
Allah, ta yi ta addu'a, ta miƙa wa Allah, kuma in ta miƙa wa Allah to zai bata mafita.
yayi wa kansa.
Insha Allahu.
Wannan shine
To, ke da ba mu faɗi sunanki ba, ki rabu da miji mai neman Safiya, Allah zai kawo miki mafita.
Allah ya haɗa shi da Safiya.
To, Anti Jami, yau dai duk ta hannunki nake ta biyowa.
Na ga alama ni ma.
Mu je zuwa kan maudu'inmu.
Eh. Ni ai kin gane, kamar yadda na gaya malam ɗazu.
Mm.
Malam yanzu ma zan kuma faɗa. In an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sau.
Abu ta mabi sawu.
Ka gane?
Mm.
Yanda kai shimfiɗa ka ce mai gida idan zai yi aure ya nemi haɗin kan uwar gida.
No.
Wannan shine ma abu shimfiɗa ta farko, shine fili ma da zai siya kafin ya fara gini.
abu na farko gaskiya ne.
Mm.
Idan ya nemi haɗin kanta, sannan kuma sai ya nemi 'ya'yan. Ko da 'ya'yan in ya neme su sun bijire ba su yadda ba, provided uwarsu ta yadda ta amince ya samu kanta, to komai zai tafi daidai. Amma along the way idan bai girmama uwa ba, baka girmama mun uwa ba, baka nuna tana da mutunci ba, sannan ka zo ka ɗauko wata mai shege rawan kai ta zo ta ce wai ita za ta zo ta kafa gida. Ke ɗazu da kike cewa wai wani wai ba za a ce yaya ba, zuwa yaya cewa yaya ko ai ya zama dole.
Wajibi ne.
Gaskiya ne.
Na yi bacci na, na kwanta, na tashi, na karkaɗa jikina, sannan kin zo.
Haka ne.
Gidana ne fa, kin zo cin arziki.
Wannan haka yake.
Ki bi ni a hankali, mu haɗa kai, mu haɗa kai mu zauna lafiya, 'ya'yanmu su zauna lafiya.
Ban gane a Anti Jamila da Allah kada mu je a Anti Jamila kada mu je nan da Allah.
Ah, ai mun je har ma mun
Yawa kafin ka ansa
Asma'u,
wuce.
tambayanta, kafin a'a kafin ya ci a'a kafin ya can ya ansa tambayanta, ina son
kar ki canza mana maudu'i. Kar ki canza mana maudu'i.
Ki bari tukuna, ina zuwa, ai ban ƙarasa
ɗaura akan tambayanta ne.
Eh, ki bari ta ƙarasa.
ba.
Mm.
Sai na ga cewa idan kika zo da rawar kanki, kika nuna cewa ba za ki girmama mu mahaifiyata ba, ni ma kuma wallahi dole in nuna miki
Na'am.
Ni ɗan halak ne.
ni ɗan halak ne.
Mm.
To.
Saboda haka ku maza, ina kira da gare ku daga tattausan murya, duk wanda zai ƙaro aure ya haɗa kai da uwar gidansa.
Jami, ya kike kiransa da tausan murya?
Eh, A'a, wai ai musu ta hankali ko? Ku haɗa kai, idan suka haɗa kai
Kafin a yi musu ta ɗaya gefen.
Ya cikina.
malam da uwar gidansu, ko da 'ya'yan sun ƙi, idan aka samu haɗin kan uwar gida, ai shi sa ake ce mata sarautar mata.
To malam, bari
Idan aka samu shimfiɗa to za a
Kafin ya ansa,
mu ji malam lokaci.
samu yanda ake so.
ina son ɗaura. Anti Jamila, tsaya.
Malam na tambaya
Bari malam,
Kafin ka ansa ta.
ba ke ba, malam
a'a,
Kafin ka
kai za ka
a'a, ki tsaya malam ya ɗan yi magana.
ansa ta, ina son ɗaura a kai ne sai ya haɗe mana duka. Bari in ɗaura a kai sai ya haɗe mana duka.
To a gurguje, a gurguje.
Malam, da take maganar nan take cewa ai sai an yi shimfiɗa, an yi foundation, an yi waye, an yi waye. Ka gaya mana yanayin yadda za a yi wannan foundation ɗin. Saboda akwai irin kalan foundation ɗin da ke sa mata uwar gida su tunanin da ya entitled wannan wurin su ne, sai sun baka dama. Ba daman ku ba ne. Shi yasa kaji take wannan magana. Ba daman ku ba ne.
Dama daban Asma'u.
To bari malam ya yi magana.
Mutuntawa daban. A yi mana bayani, a nuna musu cewa mutuntawa daban.
Yawwa.
Mutuntawa daban, a baki iya respect ɗinki daidai gwargwado.
To mun ji Asma'u. Malam, bismillah.
Kin san wani daga cikin Larabawa wasu bayanai da ya yi, wato abin da yake cewa da Hausa cewar kamar shawarwari ne yake ba wa namiji in zai ƙara aure.
Na'am.
Daga cikin shawarwarin sai yake cewa in kana da iko, in kuma ka gama tsara gidanka, in zai yiwu ƙara aure kafin 'ya'yanka su girma.
Na'am.
Kin ji wata shawara shi kuma da ya bayar.
Ta farko ko?
Eh, ya ce in zai yiwu in ka gama tsara gidanka, bi ma'ana tsara gidanka ka isa da gidanka kenan.
Yawwa eh.
Shimfiɗa da take magana ai, shimfiɗa da Malama Asma take magana, Malama Jamila tana magana ne akan cewar ka isa da gidanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa.
Amma namijin da bai isa da gidansa ba ai bai kamata ma ya ƙara aure ba.
A dama ba ma maganar shi muke ba.
Ba maganarsa ake yi ba.
Na'am.
Yauwa, duk waɗannan abubuwan da kike faɗa Malama Asma'u, kina magana ne akan namijin da bai isa da gidansa ba.
Na'am. Na'am.
Amma in ka isa da gidanka to zaka iya tsarawa.
Na'am. Okay.
To in zai yiwu kafin 'ya'yanka su girma su taso su ganta tare da mahaifiyarsu.
Na'am.
Alal aƙalla in zai yiwu. Amma ba cewa aka yi wani abu ne wajibi ko in kai haka kai ba daidai ba. In zai yiwu ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, maganar da yake akan maganar tsarawa, shi gida ragamar gidan a hannunka take.
Na'am.
Ragamar gidan a hannunka take.
Na'am.
Cewar kai ne za ka iya tsara gidanka. Yanzu bari mu ba mu misali, yanzu wani mutum sai ya ƙara aure, sai ya auri wata 'yar ƙaramar yarinya.
Na'am.
Da ya auri 'yar ƙaramar yarinyar, matarsa tana gida a zaune tsawon shekarun nan, bayan ta gama makarantar sakandare ya aure ta, ya nuna mata baya so ta ci gaba da karatu, ta haƙura, iyayenta suka ce ba komai ki haƙura, kuma ta yi musu biyayya.
Na'am.
Amma ita wannan da ta zo, ita ma ta zo da sakandarenta, kai tsaye tana zuwa kalmar ta farko tana so ta ci gaba da karatu, ba musu ba komai, ba ta dama. Kin ga to ai ya buɗe ƙofar fitina. Ya buɗe ƙofar fitina. Ta fara karatu, baiwar Allah nan uwar gidan nan ta haƙura a haka. Wai kuma sai aka yi wani sabon tsari, akwai mota guda ɗaya ta gida da take hidimar gida, kai wannan unguwa kai, to sai aka sa wani tsari. Duk ran da amaryan nan take da lectures a makaranta, to ko uzurin waye sai an haƙura da shi an kai ta makaranta. Kuma an kai ta makaranta wai ba a dawo ba, direba
Sai a jira ta.
Sai an jira ta.
ya samu wuri ya parking. Ita kuma uwar gida kin ga tana da uzuri, kin ga ba fa abin hawan da za ta yi, sai dai ta
Sai ta ƙara, a'a, ai
A
fita titi ta wani haya.
haƙurin da take yi a baya shi za ta
wannan kuma wannan ai
Sabida
ƙara yi.
zalunci ne.
Kin ga
an auro Queen Elizabeth.
Wannan ai zalunci ne.
to wannan a matsayinsa su da suka ga haka 'ya'yanta, tunda 'ya'yanta sun tasa, to daga nan kuma sai suka fara bijirewa.
Fitina zai ɓarke.
Ai dole ne.
Kuma kin ga waye mai laifi na farko? Mai gidan ne mai laifi
Mai gidan ne
Mai gidan ne?
na farko, shi ya buɗe ƙofar.
ko ni ne? Eh.
Amma misali da ya zo ya musu wani adalci, ya nuna mata cewar to shikenan, tunda mun ɗau shekaru da ke yanzu watakila a wancan lokacin da na auro ki kin yi magana karatu, kuma ga wannan ta ce tana so, har yanzu kina nan akan bakanki, ko yanzu tunda shekaru sun tafi kin haƙura? In ta ce eh ba matsala yanzu na haƙura, matarka in tana da daɗi ka bata dama, kin ga wannan babu fitina.
Haka ne.
Amma idan ta ce a'a ni ma ina nan akan bakana, to zaman lafiya dan kada a haifar da fitina, in zai yiwu sai dai ba su dama tare gaba ɗaya.
Haka ne.
To amma
Malam in ma ba za ta yi ba, ai zancen ma wai a je direba ya jira ta.
yawwa,
Sarauniyar Ingila. Ai bai mata su ba.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai yadda kike da uzuri ina da uzuri.
Kamata in ya kai ta sai ya dawo ya uzurin gida kuma.
What about idan wani emergency ya taso min fa kin
Gaskiya ne.
Sai a jira
tafi na asibiti ko wani
Akwai napep.
sai ta gama lecture.
abu sai sanda kika gama NAPEP ko ita ta tafi. Ai ni mai iyali ma ni ce za a bar mun mota.
Wannan haka yake, gaskiya ne
Haka ya kamata.
Ke kuma in ya so ki ɗau NAPEP ɗin.
Anty Jamila.
To kin ga babban abin da nake so in ce
Gaskiya.
Ko mai ƙafa biyu.
cewar shi namiji dama ai me yasa aka bashi wannan kawama din a gida? Ai saboda abin da yasa aka bashi kawama kenan. Saboda me? Saboda ya iya canza abin da ba daidai ba a gidansa.
No.
Amma daga ran da aka wayi gari, kamar yadda na faɗa a farko, zaka zo ka kinkimo aure. Na ɗaya, baka samu haɗin kai daga uwar gida ba.
Yawwa.
Ba haɗin kai na yarda ba, don babu wacce za ta yarda. A'a, haɗin kai na zaman lafiya.
A'a malam,
Yawwa, na zaman lafiya.
Akwai bambanci kalmar nan.
Na nuna mata
akwai
Akwai
girmanta.
To ai ba a wurin ki ba ne ki yadda ko kake yadda
mara'atu salih za su yadda.
a'a,
ma ba hurumin ki ba ne.
A'a ba to ai kin shigo da
kalmar a'a, ai amma
Wallahi ba hurumin ta ba ne.
kin ga Asma'u?
malama Asma'u, amma malama Asma'u ba wai ba huruminta ba.
Asma'u, bari ki shiru, bari malam ya magana. Oho.
Tsaya malam.
Alal aƙalli in za a yi a mutunta ta, a girmama ta.
Ki shiru kake katse malam.
Yawwa, shine ma.
To ai ban ce ni kuna
Yawwa, a ɗan
Shine ma.
misunderstand tsaya.
lallaɓa ta.
We don't want to understand you.
Ehe.
Yawwa, kin gane me nake nufi?
Eh.
Ba ina nufin misali kawai ya zo kamar yadda wasu mazan suke yi cewar da Allah an jima masu aiki za su shigo ɗakin can da kike gani ɓangaren can za a fara fenti yau saura sati biyun aure.
Malam, akwai wani tambaya da nake so in yi.
Kin ga wannan ai ba za a zauna lafiya ba.
Idan namiji yana da iyali, kamar duk akan maudu'in da muke magana, sun girma da and everything, zai ƙara aure ɗin.
Haka.
A wurin yin wannan tattaunawa ɗin da uwar gida, za ta iya sa mishi, to ba wai ko sharaɗi ba, amma za ta iya neman cewa yarinyar da zai aura kar ya kawo ta gidan da take da 'ya'yanta?
Tana da dama, amma ba dama ba ce da dole sai ya yarda da damarta. Amma zai iya yi saboda maslaha.
Wai don gudun irin wannan fitinan.
Ai za ki ga cewar ko a tsari na addini ai akwai abin da yake halal ne, amma saboda gudun wata fitina sai ka haƙura da shi. Sai ka haƙura da shi. Saboda haka ba laifi ba ne misali ta ce ita gaskiya ba ta so a haɗa su gida ɗaya. In yana da wadata, yana da iko, to sai ya raba musu gida. Daman ba wai maza ma suna faɗa suna cewa in kana so ka ga tsantsar biyayya a gidan aure da gasa wajen wannan, to in zai yiwu ka raba su.
To alhamdulillah. Yawwa malam. Mun
To
Kin ga idan ka je
gode sosai malam, ka rufe ka nannaɗe taburman shirin mata a yau da kalman da yake mafi daɗi ma ni a cikin kunne na.
ya ma fi dai, ya ma dai fi maganin ka aikar ma a fara.
yauwa, in zai yiwu, amma babu iko kuma fa.
Godiya.
Sai a raba ɗaki a yi fesi a yi fesi.
Allah zai bashi malam. Allah zai bashi iko. Godiya dai ta musamman ga Malam Nasir Abdallah da ka amsa gayyatar mu kamar koyaushe.
Asma'u.
Masu kallo, duba da yanayin lokaci, a daidai wannan gaba muke nannaɗe shirin Tabarman Mata a yau. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan ƙayataccen shiri ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, 'yan bayan fage da kuma shugaban shirin DSP Aisha Lawal Umar, muke cewa ku dakace mu a wani mako insha Allahu domin ganin wani sabo.
Assalam.
Bisalam. Okay, no, sir, we are going to do the teaser and it's not on the. No, okay. Ni wallahi ban ji, amma ni na kaba yana magana, me yace?
Wai code ne zaki teaser.
Ya ce za mu yi teaser.
Okay. Eh, ba na ji ai.
Tun ɗazu ma tun ɗazu yake ta cewa go for break,
Malam ya dai kai haƙuri, zan yi opposing ɗinka.
Wallahi ba na ji.
go for break, go, ya faɗa ya kai sau shida.
To akan me? Akan mene? Akan uwar gida?
Wallahi ba na ji.
Eh?
Eh, ba na ji.
Asma'u, Asma'u, me uwar gida ta miki ne Asma'u?
Ya haƙuri. Ah. Wallahi ba abin da ta mun. Babu abin da ta mun.
Eh, to ai baki san wani abu ba, matsalar Asma'u.
Wai kina jin
Yes, sir, I'm hearing.
Sai kin yi la'akari,
shi yana tambaya.
Yana tambaya, are you hearing
No,
Kina jin shi?
him?
sir, I can't hear.
Hafsa can hear you
kin gane?
Hafsa is not hearing
now.
Sai kin yi la'akari da al'adarmu na zamantakewa mu na
you.
To ai ni kuma kaga inda nake tsayawa na jajirce kenan.
arewa.
Fourth segment za mu je.
Al'ada ba addini ba ne.
Teaser za mu yi.
Amma al'ada akwai wacce addini ya yarda da ita.
Sir, I can't hear you.
A'a.